Masu kallonmu da masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na Ilimi Gishirin Rayuwa, wanda kuke kallo da kuma sauraro daga nan tashar Muhasa TV da kuma Muhasa Radio tare da ni Hassan Abdulmai Blouse. Kamar yadda aka sani, shirin Ilimi Gishirin Rayuwa shiri ne wanda yake nazari dangane da abubuwan da suka shafi ilimi, inda muke gayyato masana da sauran ƙwararru da masu ruwa da tsaki a harkar ilimi domin mu tattauna akan wani batu da muka ɗauka ko kuma za mu yi magana a kai. Kuma cikin ikon Allah a yau ma dai muna nan akan abin da ya shafi ilimin, inda za mu duba yadda abubuwan suke a da da kuma yadda suke a yanzu, duba ga cewa a yau muna tare da ɗaya daga cikin alawa irin ta da, wato wani tsohon malami kuma tsohon shugaban makaranta a mataki na sakandare, wato principal, wanda kuma a daidai wannan lokaci ga mu gashi kuma zai gabatar da kansa. Malam, barkanka da zuwa.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Yauwa, kuma da akwai buƙatar a gabatarwa da masu kallo da masu sauraro da wa muke tare.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sunana Mahmud Baba Abubakar Sagagi, cikin ƙaramar hukumar Birni da kewaye. Na yi makaranta a Ƙofar Na'isa Primary School, daga nan na tafi GAC Gwale. Bayan na tafi GAC Gwale, akan ɗauki jarabawa ga wanda suke zuwa technical school. To alhamdulillahi, a wannan shekara na ɗauka aka samu nasara, na tafi Government Technical College da take Ƙofar Nasarawa. A wannan lokacin na shiga department na electrical engineer. Bayan na gama, har ila yau na kuma tafi School of Technology, nan ma aka shiga department na electrical engineer. To alhamdulillah, tafiya ce tafiya har zuwa Jami'ar Bayero, Faculty of Engineering. To ana yi, ana yi, duba da wasu na ce kaddara, tun da komai na kaddara ne. To Allah bai sa na kammala wannan department din ba. So da haka na koma ɓangaren wato ilimi na koyarwa, wato shine Faculty of Education. To a nan na yi digiri niya. Bayan na yi digiri a nan, na kama aiki da ma'aikatan ilimi mai albarka ta jihar Kano. Tafiya ta tafiya, har ila yau aka yi mana posting, na fara aiki a Tudun Wadar Ɗan Kade 1988. 1988. To daga nan aiki ya fara.
Shekara kusan 40.
To alhamdulillah. To daga nan aiki ya fara. Na yi shekara 5 a Tudun Wadar Ɗan Kade. Bayan nan kuma aka dawo da ni cikin gari, na shiga na koyar a GSS Gwale, na samu shekaru 2 zuwa 3. Har ila yau aka yi wani posting wanda an rasa malamai iri daban-daban a wasu makarantu, kuma wasu makarantun nasu ya yi yawa. To aka yi mass posting a lokacin tsunami ɗin nan. Dan mu a lokacin mu sake cewa an yi posting ɗin tsunami, saboda kowa an taɓa shi. Mai yin posting ɗin shi zauna shi kaɗai ya abunsa, ko ɗan waye kai ko ɗan gidan waye, ba za a canja maka ba.
Subhanallah.
To Allah cikin ikonsa sai ya kawo ni School for Arabic Study, SAS. A SAS a nan na shekara 5 zuwa 6, nan aka samu mukami na horar da yara, ma'ana discipline master kenan. Aka samu horar da yara domin makaranta ce mai tarbiyya, da kuma wasu za a samu wanda ba su da tarbiyyar, to amma waɗannan masu tarbiyya su ake ladabtarwa don su koma masu tarbiyya. Saboda haka a nan ma na ɗan daɗe, a nan na sake samun taraki duba da yadda ake tafiya da al'amuran mu'amala, aka kai ni vice principal a Government Girls Arabic Secondary School Sumaila. To daga nan na je an kawo musu ɗan canje-canje, suka ga cewa ai ya kamata dai a daɗa a ci gaba a wani wajen da ake so da ake da rauni. To da haka sai aka kai ni a Government Secondary School Warawa. Daga nan nake tafiya akan babur ina zuwa Warawa. In je kafin lokaci, a dawo kuma akan lokaci, alhamdulillah.
To nan ma an je an samar da abubuwa. A wani lokacin tana junior. To Allah cikin ikonsa na yi shawara da chairman Malam Yakubu da PTA suka ɗaukaka darajarta ta koma senior. To a nan dai har ila yau aka sake samun canji, aka da ni Dala, Government Secondary School Ƙofar Ruwa. To daga Government Secondary School Ƙofar Ruwa.
Ta mata kenan.
Ta maza.
Ta maza kenan.
Ta maza. Saboda haka nan ma likafa ce gaba, sai aka yi mun babban posting wanda ba zan taɓa manta da shi ba, a zuwa Government Secondary School Dala, wato wata ake cewa Gwammaja 1. To a nan na zauna zuwa shekara 2 zuwa 3. Nan ma an ga ɗan canje-canje. To Allah dai cikin ikonsa aka sake posting, aka kai ni Government Secondary School Sabuwar Ƙofa. A Government Secondary School Sabuwar Ƙofa, duk mutumin da ya zo wajenta to yana matsayin darakta. Duk wanda ya zo wannan wajen an maka darakta, domin mai girma His Excellency Dr. Rabi, Engineer Rabiu Musa Kwankwaso shi ya mai da wasu makarantu guda 36 cewa matsayinsu ya kamata a mai da su daraktoci.
Ba kawai principal.
Ba kurin principal ba. Matsayinsu ya kai a domin muna tafiya ƙasashen kudu mu zauna a yi an taron firinsifaloli na duk duniya ko na nan arewa ko na nan Najeriya haka. To saboda haka akan ga wasu masu irin level ɗinmu 15, 16 ana ba su daraktoci. To Allah ya ji kan Badayi Abba, ya ɗan kai ƙorafi, ƙorafi kuma ya karɓu, aka mai da wayannan makarantu daraktoci. So da haka asalin darakta principal kenan ko principal director. So da haka duk wannan aka kai shi wannan makaranta. To a nan na yi ritaya a 2020, yau shekara ta shida.
Kusan shida ke.
Shida da bargewa.
Masha
Na yi 34 da wata 6 da awa 5 da minti 16.
To masha Allah, muna taya ka murna da aka yi lafiya kuma aka gama lafiya.
To alhamdulillah.
Eh, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin saboda manzo Allah.
To bayan wannan yanzu huta ake kenan.
A'a, ba hutu ba. Ai abin da muka lura shi ni abin da na lura shi ne bai kamata mutum wanda ya ritaya ya zama professional to kuma ya koma gida ya zauna ba. A'a, ya ba wa al'ummarsa wato gudunmawar abin da ya bayar a da. To ina dai zaunan na nemi makarantar Balaraba Haladu Islamic Academy wacce take hanyar Gwale, Kwanar Ɗiso, kafin ka kai Kwanar Ɗiso, daidai da hanyar gidan su Abdullahi Abbas, His Excellency shi ma Abdullahi Abbas. So da haka na nema aka bani a nan, kuma na ji na fara 21 har zuwa yanzu ma dai ina wannan makaranta. Ita ma alhamdulillah an samu da abubuwan ci gaba a harkar ɗalibai da yadda za a yi mu'amala da ma'aikata da kuma sauran jama'a. An samu ƙarin ɗalibai da yawa.
To za a iya cewa Malam Mahmud Baba, kamar da tafiyarka tun a mataki na karatu, za a iya cewa ɓangaren injiniyanci ka fi karkata.
Na'am malam. Na'am. Na'am. Haka ne.
Sai daga baya kuma aka tsince ka a ɓangare na ilimi. Me ya ja hankalinka?
To abin da ya ja hankali na da kuma abin da ya sa ɗin hakan shine a wancan lokaci shekaru ne na taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa. Shi ko wanda duk zai yi ɓangaren harkar likitanci ko injiniya, to ya kamata ya zamana yana da abubuwan duk da ya kamata a ce ya same shi. Bayan haka kuma ina da aure. Saboda haka rayuwar sai ta zamana tana da ɗan tsada a gurina. Amma in na koma wani department ɗin, zan iya maintaining ɗin ita wannan rayuwar domin in ci gaba da ilimina mai amfani. Wannan shine dalili.
Masha Allah, ba dan baka sha'awar can
A'a, ba dan ba na sha'awar can ba ne. Kuma a har yanzu ma wasu irin kwasa-kwasan da aka koya, in an zo tunda ana koyar da su a secondary school, ina yin su.
Ba a zubar da abin gaba
A'a, ba a zubar da shi gaba ɗaya ba, alhamdulillah.
To misali yanzu za a iya cewa ka ɗauko wata doguwar tafiya kimanin tun kusan shekara ta shekaru kenan kusan 48 kana wannan layin, kamar yadda a bayaninka ka nuna.
Na'am. Na'am.
Ya za ka kwatanta yadda tafiyar ilimi take daga waɗannan zanguna da ka taho zuwa wannan lokaci da muke ciki.
To, alhamdulillahi, yadda ake tafi da ilimin da da na yanzu akwai bambanci da yawa. Na farko dai akwai tarbiyya, akwai shi kansa tsarin ilimin, akwai tsarin iyaye da kuma tsarin gwamnati.
To fa.
Tarbiyya tun daga gida za a same ta. Matuƙar ba a same ta a gida ba, to zai yi wahala wani malami ko wasu mutane su iya gyara ta. Amma ka samu tarbiyya gida.
Duk da irin ku discipline masters da
To suna gyaruwa wasu.
Ka ladabtar da
Eh, ana gyaruwa. To amma ai in ka duba, yaro akan murhu yake ake ɗora shi. Iyaye suna da irin nasu kasan, malami ina da irin nasa kasan, haka gwamnati tana da irin nata kasan. To kasan da ya fi yawa shine kashin iyaye. Kashin iyaye ya fi yawa.
Kafan murhun tasu.
Kafan murhun tasu ta fi girma.
Biyu ce.
Yawwa, ta fi girma, domin ta nan zai iya duk irin abubuwan da yake na koyo da koyarwa da ladabtarwa. In ka zo shi ka ba shi ilimi, in ya saba, to shine za ka gyara shi zuwa waccan hanyar da aka daidaita. So a da akwai waɗannan abubuwan. Gwamnati takan taimaka fiye da kima, takan ɗauki ƙwararrun malamai, ta yi musu training, ta kuma sa su a cikin seminar wani lokaci-lokaci. Duk da na san a yanzu ma wasu gwamnatocin sun yi, kuma alhamdulillahi abu ne wanda yake mai kyau, mai inganci. Akwai a ɓangaren iyaye, na ce iyaye, na haɗa da PTA kuma, su ma suna da irin rawar da suke takawa. Sukan ba da shawarwari a makarantu, domin kowace makaranta akwai PTA. Za su haɗu ƙungiyar iyayen yara, su haɗu da Da malamai da makaranta domin a samar da ilimi ingantacce wanda za a tafi da shi cikin al'umma.
Ƙungiyar iyayen malamai.
Yanzu ma na san ana yi, ana jajircewa, alhamdulillah. To bayan wannan sai kayan aiki. Mafi yawanci yanzu za ka ga cewar babu kayan aiki a hannun yara. A hannun yara yanzu babu shi. Watakila ko nake ganin ya shafi tattalin arzikin ƙasa ne ko ya ne, wallahu alam. To amma dai a da can gwamnati take samarwa. Muna yan aji ɗaya a firamare, akwai aji, akwai store. Duk abin da za mu karanta, subject, akwai shi a ciki an aji.
Subhanallah.
Da zarar malamin ya shigo, an san namba, an san yawan yaran a ajin, monitor zai tashi, tunda na yi monitor, ya je ya ɗebo ya raba wa duk waɗanda suke zaune a cikin ajin. Malami dama ya zo nasa, sai karatu ya fara.
Sai a fara karatu.
Sai a fara karatu.
To yanzu fa?
To yanzu ga gaskiya iyaye ne za su saya, babu halin saya, kuma sai dai malami shi ya zo da kansa ko a bashi a makaranta, ko kuma in ya ga zai taimaka ma ya siya, ya zo ya gaya wa ɗalibai. Muhimmancin wancan, shi yaro ya zamana yana da abin hannunsa, za a iya bashi homework, za a iya bashi assignment da zai yi a makaranta a nan ya ba wa malami. To idan babu shi a cikin littafi, to ya za a iya yin sa sosai? Ba za a iya yin sosai ba. Kuma zai iya practice a gida kafin malami ma ya shiga, ya san gobe za su yi abu kaza, zai duba shi ma in ya zo aji ya ba da tasa gudunmawar fahimtarsa, kuma malami ya gane a ɗora. Shi ake cewa participation in a class.
To yanzu misali, za a iya cewa kamar abun ya jingina kenan ga iyaye.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda kai bayani. Yanzu to kamar za a iya cewa malamai ba sa ba da gudunmawa wajen su ma iyayen su sakwarkwace su kasa siyan littattafan ko wani abu makamancin haka, tunda wajen bibiya na tabbatawa sai an sai wa yaro kaya.
Alhamdulillah. To alhamdulillah. Idan farko aka kawo yaro, gwamnati ta tsara yadda za a karɓi yaro. Ya zo da cikakken uniform ɗinsa, ya zo da littattafansa aƙalla guda 12 na subject ɗin da za a koya masa, ya zo da biransa da mathematical set ɗinsa, sannan ya zo da katin ɗan ƙasarsa, sannan In ya zo da su Har da katin ɗan ƙasa.
Har da katin ɗan ƙasa?
To ai fayil za a buɗe masa. Ai fayil za a buɗe masa. In an buɗe masa fayil, to kaga ya zama cikakken ɗan makaranta. To sai a bashi shawara ya kuma sai littattafai. Zai zo da aƙalla guda uku na Islamic studies textbooks, zai zo da na Turanci, zai zo da na lissafi. To aƙalla dai basic kenan wannan.
Waɗannan uku.
Ukun aka same su, to akan karɓi iyaye. To wani zai zo da shi, wani ba zai zo da shi ba. Kuma babu cewa lalle sai ka zo da shi za a iya karɓar ka, amma dai ana so ka zo da shi ne. Wani kuma in tafiya ce tafiya sai ga ya siya ya kuma ba wa yaron, kuma Allah ya hore an ci gaba da aikin yadda yake tafiya. Amma wannan shine tsarin karɓar yaro.
Masha Allah. To za mu iya cewa yanzu idan aka kalli abun gabaki ɗaya, menene manyan ƙalubalen da ilimi yake fuskanta?
To ƙalubale na ilimi da yake fuskanta.
Tunda in ka kwatanta abun a baya, akwai abubuwa kamar yadda ka zayyano wasu, gashi kuma har yanzu kai a fagen kake.
Eh, alhamdulillah.
Eh, to ya kake ganin ilimi a yanzu, wane ƙalubale ya fi fuskanta?
To ilimi ƙalubalen da ya samu na farko tarbiyya ya same shi. Saboda wannan social media ɗin nan, gaskiya fi sabilillahi ta daɗa taɓarɓara ɗalibai. Ba don komai ba, yaran a yanzu ba su fi cika mai da hankali wajen karatun ba. Sun fi iya riƙe waya da game.
To za mu dawo.
To shi kenan, alhamdulillah.
Masu kallonmu da masu sauraro, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin zai ɗora da yardar Allah, da fatan za ku biyo mu.
Aka ce wasannin gargajiya, kai tsaye me ake nufi da wasannin gargajiya?
Akwai wasanni da dama da ake da su, kama daga wasanni na motsa jiki da ake yi kamar wasanni na dandali, sannan akwai kuma wasannin kwaikwayo su ma da ake da shi na gargajiya, wanda shi ana kiransa da wasan gauta.
Shi menene aure ma?
Zama ne na tare tsakanin namiji da mace bisa yarjejeniyarsu da amincewarsu da ta iyaye.
Shirinmu na al'adunmu.
To madalla masu kallonmu da masu sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Ilimi Gishirin Rayuwa daga nan Muhasa Rediyo da Talabijin, inda muke tare da Malam Mahmud Baba Abubakar Sagagi, wanda a daidai wannan lokaci muke tattaunawa da shi a matsayinsa na tsohon malamin makaranta kuma tsohon principal a makarantu manya daban-daban, wanda kuma za a iya cewa ma principal director, wanda wani matsayi ne wanda ba kowane ma principal ne ke taka shi ba. Kuma muke tattaunawa da shi dangane da yadda ilimin yake a baya da kuma yadda yake a yanzu da kuma ƙalubalen da yake fuskanta da hanyoyin da yake ganin za a iya warwarewa. Kuma kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, kamar yadda kuka sani ko kuma kuka kalla kuka saurara cewa ya fara magana dangane da ƙalubalen ilimin nan, inda ya fara ɗauko wata gaɓa mai mahimmanci ta ɓangaren wayar hannu, musamman ɓangaren social media da suke ɗaukewa ɗalibai hankali a wannan lokaci. Malam Baba, sai a ɗora.
To alhamdulillah, na yi maganar waya, kuma hukuma ta ilimi har sai da ta yi wato doka a kanta cewa duk ɗalibin da aka ga ya zo da waya ko yana ta'ammali da waya a cikin makaranta, ba an tashi ba, to a karɓe wayar a hukunta shi daidai gwargwadon irin laifin da ya yi. Duk da dai zamani ya zo da ita, wasu suna cewa a'a, ba daidai ba ne, uba zai iya sanin inda ɗansa yake saboda sha'anin tsaron nan da sauransu wasu abubuwa. To amma mu al'adarmu dai ta Hausawa, mu nan 'yan arewa, Mun lura cewar wayar tana ɗauke musu hankali fiye da karatun, kuma har ila yau takan raunana su wajen samo tambaya da ansa. Shine asalin wato ake cewa malpractice.
Satar jarabawa.
Satar jarabawa shine asalinsa. Su can suna yi, munan ba ma yi. To kuma wala Allah an ɗauka haka shine daidai. To gaskiya idan mutum zai sata jarabawa, to ya zama bai karɓi wannan ilimin ba ko bai samu wannan ilimin ingantacce ba.
Ya zama fanko.
Ya zama fanko. In an ce je aikin ba zai iya ba. Muna samun ire-iren su, wasu daga wasu jihohin su zo sun yi digiri, sun yi komai, a ci shiga ajin akwai babu, domin na waya ne. Dama duk abin waya aka yi shi. Kuma yanzu an ce Yauwa, a turo amsa.
Ana yi a turo amsa.
Yanzu kuma an ce zo kai a gani, ka kasa. To kaga wannan matsala ce babba. Shi yasa muke hukumar ta jihar Kano ilimi muna mata godiya ta jaddada wannan doka. Kuma har ila yau wani abu ne ya faru wanda yake ba lallai sai an faɗe shi sassa, amma dai takaddama ce tsakanin shi wanda aka samu da laifin da kuma wannan abu yana ta cewar shi bai yadda ba sai an ba ɗansa waya. Da aka nuna masa, shi da kansa ya fasa waya a wurin.
Subhanallah.
Ɗansa ne ya ma yana da babban mutum ne. Yau babban mutum ne. Saboda haka ya fasa waya, ya ce to ai bai kamata ba, aka sa doka. Saboda haka gaskiya fi sabilillahi mu dage mu principaloli mu riƙa checking. Suna zuwa da ita a saye, ba za su fasa ba.
Ba su fasa.
Ba su fasa ba, domin sha'ani ne na zamani. To amma checking da ake yi a makarantu yana da kyau. A discipline master, senior master, principal su zauna su riƙa checking din ko da akalla sati sati ko yan kwana uku uku ana checking din abubuwan da yara suke shigowa shi makaranta.
Za su ƙara tsorata.
Za su ƙara tsorata. Sannan
To bayan ɓangaren waya,
to
sai me kake ganin a matsayin ƙalubale?
To ƙalubale shine ya kamata ƙwararrun malamai. Gwamnati tana iyaka bakin ƙoƙarinta daga cewar an samar da ƙwararrun malamai da kuma training da supervision da duk gwamnati take yi, musamman ita wannan gwamnati mai albarka tana ƙoƙari da ƙwarai da gaske su ga cewar an samu malamai ƙwararru kuma wanda suka dace, musamman ɓangaren SUBEB. Na gode wa shi chairman wanda yake Yusuf Kabir, domin ya tsaya tsayin daka cewar duk malamin da za a ɗauka, to gaskiya sai wanda ya san kansa, kuma ba za a ɗauki malami ba sai gurin da ake da gurbin za a iya ɗauka. Misali, wanda suka zo da sun koyi Hausa, Islamic studies, sauransu, muna da su da yawa. Ka karanta, muna da gibi a ɓangaren physics da mathematics da chemistry, ka zo a ɗauke ka a kai ka. Kaga su da suka zo a yanzu sai a ba su dama a ɗauke su domin a cike wancan gurbin, saboda wuri ne mai muhimmanci, wa zama course ne wato wanda ke lalle.
To kenan yanzu ba matsala a nan ɓangaren kenan.
Tunda ana bin wannan tsari, in an tsaya a kansa, to alhamdulillahi abin zai ci gaba. Amma dai duk da haka ana neman dai malaman. Akwai ragowar malamai still wasu a wasu ɓangaren kwasa-kwasan wanda babu, kuma na san gwamnati ta fara shirye-shirye na yadda za ta ɗauki wa'annan guraben malaman. Yes, gwamnati ta fara.
Yanzu idan za a kwatanta malamai a matsayinku na waɗanda kuke harkar ko kuma kuke ganin ana buƙatar gurbin, daga 1 zuwa 10, yanzu a wane mataki muke?
Daga 1 zuwa 10. To alhamdulillah, aƙalla dai za mu iya samun 7.
7.
7.
Ana buƙatar 3.
Ana buƙatar 3. Domin kwanan can baya ai sun ɗauki malamai 2,000. Kaga an cike wani gurbin. Har ila yau kuma akwai wani kuma plan ɗin a ƙasa, shi ma za a sake ɗaukan wasu 2,000 zuwa 3,000. Ƙarshen ta ma a cikin gurin.
To Malam Mahmud Baba, za mu iya cewa akwai wato maganganu da kai dangane da wannan murhu na iyaye.
Na'am. Na'am.
Ɓangaren tarbiyya wanda ka ce yana da matuƙar muhimmanci.
Sosai kuwa.
Ya za ka ƙara fito da abun ɓaro-ɓaro ta yadda iyayen za su ƙara fuskantar irin girman aikin da yake gabansu?
Masha Allah. Tarbiyyar Yawwa, to alhamdulillah. Akwai abubuwa kamar guda uku ko huɗu. Na farko, Ka san ɗanka yana makaranta, akwai lokacin da ake zuwa makaranta. Saboda haka kafin wannan lokacin ya yi, ya kamata ka shirya shi ya je makaranta akan lokaci. Lateness kenan. Kayan da yake da buƙata, duk abin da yake da buƙata, fensir ne, mathematical set ne wanda za a yi, ya kamata a sama masa domin da ya je ya ɗora a kai. Malami yana da shi, shi ma yana da shi, ya ɗora. Sai maganar a kula da harkar bashi ɗan abin da zai ɗan ci, misali da ko yaya ne, ko na gyaɗa, don ko da can ma a boarding school za ga ana kawo gyaɗa ana bayarwa. Ai Turawa sun san me dalili, dan abu ne na ɗan nishaɗi kuma tana ƙara basira kamar yadda suka faɗa ne. Saboda haka abu ne na nishaɗi. Kada a kai shi a ce tafi makaranta kurin ba shi da komai, ya je ga 'yan uwansa ga su suna ɗan siyo wani abu, shi baya saya. Ya kamata uba ya daure, ko da ko zai yi ko wani abu zai yi, ya taimaka masa wannan yaron ya ilimi. Sannan sai maganar a gwamnati, ita ma gwamnati ta taimaka wajen training ɗin malaman akai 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 akai, a riƙa ba su seminar, a riƙa duba su, ana ba su shawara ta yadda harkar zamani ya yi da ilimin kuma a tafi da shi akan zamani. Alhamdulillah suna shishiga. Kamar makarantar da nake yanzu, Balarabe Islamic Academy, sun ɗan shishiga, mun kuma gyara wasu abubuwan namu, kuma sun yaba da irin gyaran da suka ba mu muka ɗora a kai.
To Malam Baba Mahmud Abubakar Sagagi, ina ganin duba da yanayin lokaci dole a nan za mu naɗe tabarmar shirin.
Na'am, sorry. Alhamdulillah.
To muna godiya da wannan gudunmawa da aka ba mu, kuma insha Allahu wannan tattaunawa tamu za ta ɗora.
Na'am.
Masu kallon mu da masu sauraro, duba da yanayin lokaci dole a nan za mu naɗe tabarmar shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hassan Abdu Mai Blouse da na shirya na gabatar nake cewa a huta lafiya.